تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai manyan baki cikin malamai da jagorori a cikin ƙungiya da kuma ɗaliban ilimi da maza da mata duka gama wannan masallaci don sauraron nasiha ta musulunci kamar yadda aka saba dai kullum dama. Insha Allah ta'ala a wannan gajeren lokaci ba mai tsawo ba zan yi magana ne akan wani maudu'i ko wani topic. Sunan lakcattawa Ahlus Sunna. Ahlus Sunna kawai shine sunanta. Akwai dalilai da yawa da yasa na zaɓi wannan topic don na tattauna a kan shi. Ina fatan Allah ya riƙo da hannuna, ya taimake ni, ya bani ikon gaya muku daidai, ya raba ni da faɗawa cikin kuskure ko tuntuɓen harshe. Allah ya kawo mu lokaci da ake cike da fitina, kuma Allah ya kawo mu lokaci da aka yi hayar wasu sun sani ko ba su sani ba suna faɗa da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan da'awa ta alkitabu was sunna ta zama yau ƙarfen kafa ga wasu, ta zama hadafi, target ga wasu marasa manufa, ba don komai ba don su haramta wa mutane albarka ta yin imani da alkur'ani da riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ballanta na aiki da su. Ana so mutane su rayu akan bid'a, so ake mutane su rayu akan shirka, so ake mutane su rayu akan son zuciya, kamar yadda ake so mutane kuma su mutu akan barin hanyar Allah. Daman ita rayuwa ta ginu ne bain as-sira' bain al-haqqi wal batil, wato jayayya tsakanin ƙarya da gaskiya. Su Ahlus sunna kullum suna kiran mutane zuwa ga hanya ta tsira, hanya ta albarka, hanya ta zaman lafiya, hanyar da Allah yake so, hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake so. Idan an ce Ahlus sunna, as-sunna tuqabilu al-bid'a, duk inda ka ji ana Ahlus sunna to babu dan bid'a wurin. In ana magana akan sunna to ko ba a ce maka bid'a ba, kawai ana nufin bid'a ta tafi ta bar guri, ba da ita ake ba, kuma ba a da buƙatar ta. To kuma duk inda dan bid'a yake, to shi kuma a rayuwarsa shi kuma baya son sunna. Shi kuma ɗan sunna kullum so yake ɗan bid'a ya daina bid'a ya zo ya sunna, ma'ana ya daina kishiyantar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya daina zuwa da wani addini saɓanin wanda annabi ya zo da shi, ya zo ya aikata abin da Qur'ani ya ce, abin da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Akan ce Ahlus sunna wal jama'a. Al jama'a tuqabilu al furqa. In an ce jama'a ana nufin a haɗu, kar a rabu. Kullum da awan Ahlus sunna suna kira ne a zo a yi haɗin kai akan alkitabu wa sunna. Duk wanda bai bi alkitabu wa sunna ba shine ya raba kai, shine ya zo da jayayya, shine ya zo da ainihin kyakketa mutane da wawwatsa su. Kuma wannan manufa ta a yi riko da sunna kuma a haɗu kar a watse kar a rabe shine fa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar a cikin hadisai da tsawatar wanda annabi ya ta yi na cewa kada mu bari mu watse, kada mu bari mu rabu. Kuma shine abin da Abdullahi dan Abbas ya Qur'ani magana cikin Sura Imran, yawma tabyaddu wujuhun.
يوم تبيض وجوه تسود وجوه. فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Haka. Abdullahi ibn Abbas ana ce da shi tarjumanul Qur'an, shine mai fassara Alqur'ani. Annabi ne ya masa addu'a kafin ya bar duniya, ya ce Allahumma faqihhu fid din wa allimhu ta'wil. Ya Allah, ka fahimtar da shi addini, shi Ibn Abbas, wa allimhu ta'wil, ka ainihin karantar da shi, ka ilmantar da shi tawilin fassara Alqur'ani mai girma. Da ya zo kan wannan aya da Allah ma ya karanta mana, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar da wasu fuskoki za su yi fari su yi haske, wasu fuskokin kuma za su yi baƙi ƙirin. Sai Ibn Abbas ya ce tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jama'a wa taswaddu wujuhu ahli bid'ati wal furqa. Yace ranar kiyama ita ce ranar da duk ahlus sunna fuskarsa za ta yi haske, ta fari. Ya Allah, ka samu a cikin su. Sannan kuma duk ɗan bid'a da ɗan rarrabuwar kai, shi kuma fuskarsa za ta yi baƙi. Yanzu kaga wannan direct na kai ka makarantar Abdullahi ɗan Abbas ya fassara maka wannan aya, cewa duk mai riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya yi imani da Alƙur'ani, baya faɗa da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ahlus sunna ne shi, to ranar kiyama fuskarsa za ta yi haske, fuskarsa za ta yi fari. Wa taswaddu wujuh, fuskokin da za su yi baki kuma Ibn Abbas ya ce wujuhu ahlul bid'ah, ahlul bid'ah ce wal furqa, fuskokin yan bid'a, fuskokin yan rarrabuwar kai. Sai Ibn Abbas ya fassara yan bid'a su ne masu rabuwar kai, su ne masu watsa mutane, su ne suka ce kar a ba annabi, ko da ba su faɗa a fili ba, aikinsu shine yake tabbatar da haka. Wanga zance da na faɗa, in an koma cikin tafsirin al-Imam Ibn Kasir ƙarƙashin wannan aya da Allah ya karanta mana, insha Allah aya ta 106 a cikin Ali Imran, za a ga wannan magana da na faɗa. Su wane ne ahlus sunna? Su waye ne ahlus sunna wal jama'a da Ibn Abbas ya faɗa? Sifa ce, ba a gari ɗaya suke ba, ba ainihin a wata ƙasa ɗaya suke ba, duk duniya duk wanda ya sifantu da wannan sifa to ya zama ahlus sunna.
نعم.
Malamai suka ce humul mutamassikuna bi sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallama, su ne masu riko da sunnar annabi, su ne fuskar su za ta yi haske. Kaga kenan duk wanda yake faɗa da hadisi, yake faɗa da sunna, yau an waye gari aran ma wasu ma faɗa kar a yi hadisin, hadisin ma zagin hadisin ake, cin mutuncin hadisin ake, wulaƙanta hadisin ake, maganar annabi a ce karkabe.
Gaskiya ne.
Wallahi ahlus sunna, gwanda ku tashi daga baccin da kuke. Masifa ta tunkaro mu, bala'i ya tunkaro mu, wanda zai sa gari ya rugurguje, al'umma ta watse, Allah ya zo ya fushi da mu. Mutum ya buɗe baki ya zagi hadisin annabi, ya wulaƙanta hadisin annabi, ya ce ba za a ba, wai maganar annabi Kala Kato. Ta tsinanci, ku duba yadda aka kyamace ta tsine a da, duba barnar da mai ta tsine yau ga jikoki da tattaɓa kunnen mai ta tsine sun za suna jaddada da'awarsa. Kar a yi aiki da hadisi, Ƙur'ani kaɗai za a yi riko da shi. To ya za ka gane alƙur'anin baka karanta hadisi ba? Kuma mai hadisin ba shi ya kawo ƙur'anin ba, bakin da ya kawo hadisi ai shi ne ya kawo ƙur'ani. To yaya za a ce mutane wai su riƙe ƙur'ani, su riƙe baki ɗaya? Ahlus sunna su ne alladhina istaqamu ala tibai as-sunna wa janabu al-ibtida', suka tsayu akan bin sunna kuma suka kyamaci bid'a da ƙirƙirar bid'a. Wahum baquna zahiruna mansuruna Ahlus sunna su ne dawwamammu kuma abin taimakawa ila yawmil qiyamati, har zuwa tashin alqiyama. Fattiba'uhum huda, bin Ahlus sunna shine shiriya, wa khilafuhum dalal, saba wa Ahlus sunna kuma shine bata. Idan ba ku gane su waye Ahlus ba, tafu hadhihi al-umma, magabatan wannan al'umma cikin sahabbai Ahlus sunna, cikin tabi'ai, magabatan wannan al'umma cikin tabi'ai tabi'ina, waɗannan fa su ne aka ce ku yi riko da addininsu. Jama'a, akwai wanda yake dab, akwai wanda yake kusa da annabi sama da sahabbai, akwai wanda yake kusa da annabi sama da tabi'ai, tabi'i tabi'ina. To ya yau wace irin masifa ne za mu waye gari muna faɗa ko muna ƙyama ta maganganun waɗannan bayan Allah, mu ƙi mu bi su? Ta wani irin addini ake son mu yi? Duk addinin da ba za a tuntuɓi sahabi ba, shi an ci kenan da rafizanci. Duk addinin da ba a yarda da maganar su Abubakar da Umar ba, ai bai da albarka. Da haka waɗannan su ne Ahlus sunna, wanda za duk inda kaga Ahlus sunna to yana son sahabi, yana girma maganar sahabi, yana mutunta maganar sahabi da tabi'i da tabi'i tabi'ina da dukkan malaman musulunci na ƙwarai. Don haka ku yi ƙoƙari ku haɗu akan alkitabu was sunna, kar ku watse, kar ku rabe. Shiriya jama'a tana kan riko da alkitabu was sunna. Allah rama barin dawo kanka.
نعم.
Duk wata aya ta alqur'ani da ka sani da ta ce ayi riko da alkitabu was sunna, bismillah, yau zan caje ka. Bismillah.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم، لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Wannan Allah rama mai wayo ne. Ka san ayar da ya fara kawo? Sai ce mun saukar maka, raddi ce mai ƙarfi, mun saukar maka da addikra. Abin da ake nufi da addikar alquran, wa anzalna ilayka adh-dhikra, ay wa anzalna ilayka alquran litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, dan kayi bayani wa mutane abin da aka saukar gare su. A'a, ashe qur'anin ba a gane shi sai da bayanin annabi Muhammadu, in ji qur'ani. Ashe dan Kalakato ya taɓe, ashe dan Kalakato akan bata yake. Wa yanzu wannan ba qur'ani ba ne? Ko yarbanci ya karanta, ko inyamuranci ya karanta, ko wani yaren ya karanta? Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar da azzikr, shine ambato, shine alqur'ani, litubayyana linnas, dan kai wa mutane bayani ma nuzila ilaihim, abin da aka ta saukarwa gare su. A'a, waye mai bayanin qur'anin? Annabi Muhammadu. Menene aka saukarwa mutane? Alqur'ani. Ashe alqur'anin da kansa ya ce ayi riko da me? Da maganar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai wata?
وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Haka dai. Ka ji ba Allah ya ce wa in tuti'uhu, ka yau fa kana duka fa. Wa in tuti'uhu, idan kuka bi shi, shiwa annabi Muhammadu. Ya za mu bi manzo Allah ta cikin hadisansa? Ai muka mu sa annabi sai da hanyar hadisai ai. To Qur'ani ya ce in kun bi shi, in kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kenan ku karanta hadisansa, kuka yi aiki da hadisansa, tahtadu, za ku shirya. To idan ba ku bi shi ba fa kun bata. Duk wanda ya ce kar a yi aiki da sunna, kar a yi aiki da hadisi, batacce ne, in ji Qur'ani. Wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Ba abin da yake kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam face ya isar da wato saƙon da Allah ya turo masa mabayyanin isarwa. Akwai wata?
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
To taka birki a nan. Ka ji wayo mutumin nan fa babban kaya ne wannan wallahi. Allah ya ce ya kun da kai imani, A cikin sauƙi ina jin ya ɗabi girki, lafiyayyen girki yanzu na gano wani haka yake yana jan aya. Ya kwanda kwai imani, ku bi Allah, ku bi manzan Allah. Wallahi malam, Qur'ani daɗi ne da shi, ka ji abun dalla dalla, filla filla. Ku bi Allah, ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku bi kuma shugabannin ku da suke kiran ku zuwa ga bin Allah da bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu akwai abin da musulmi yake nema sama da wannan? Ka bi Allah, ka bi manzan Allah. Yaya wani zai zo ya ce da kai ka bi Allah kawai ko ka bi Qur'ani kawai, kar ka bi annabi? Magana ma ba ta da daɗin faɗa. Akwai wata?
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول.
Idan kun yi jayayya akan wani abu, ko me shay'un ɗin nan na kira ne, ko me kuka yi jayayya akai, ko me kuka yi musu akai, to ku juyar da wannan abun zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zuwa ga Allah, zuwa ga annabi. Maganar Allah alqur'ani, maganar manzon Allah hadisi. Akwai wata?
إن الذين يكفرون بالله إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا.
Je ka dai. Haka. Haka dai. Na'am. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa waɗanda suke ƙoƙarin raba tsakanin Allah da manzanninsa, don Allah ka ji aya mana. Masu ƙoƙarin raba Allah da manzanninsa suna so su raba abinda Allah ya ce da abinda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan kafircewa suke, haka Qur'ani ya ce. Kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce suna so su samu wata hanya a wannan tsakani. Wannan zargi ne ayan na take ko yabo ne? Zargi take akan wannan ɗabi'a da mutanen nan suke aikatawa. Akwai wata?
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Haka. Su kiyaye waɗanda suke saɓawa umarninsa, shiwa annan Muhammadu. Ta ina za mu gane umarnin manzon Allah? A cikin hadisai, a cikin maganganu, a cikin sunna. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna, kada fitina ta safe su, aw tusibahum azabun alim, ko azaba mai radadi. Yanzu wannan ayar bata fito fili take mana bayanin hadarin kauracewa sunna annabi ba. Yanzu al'ummar Jega har yanzu ba ku fahimci muhimmancin ku riƙe Allah, ku riƙe manzon Allah, ku riƙe sunna ba. Wallahi kun fi Allah, abi Allah, abi manzon Allah. Shine jayayya, shine mutu. Za ku samu rauni, fataftalu ay fatad'ufu wa tadhhaba rihukum wa tadhhaba quwwatukum. Karfin ku yazo ya tafi. In kuka zo kuka watse, kuka ibin Allah, kuka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙarfin ku zai tafi. Za ku zama ba ku da fawa. Kenan ƙarfin da kuke da shi na riko da alkitabu was sunna yau shine ake neman a raba ku da shi, a watsa ku, a sa ku ku zo ku kama hanya wacce take ta wayo Allah ne ya so. Ɗan uwana, akwai ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani, akwai hadisai masu tarin yawa, su ma da za mu zo ba za su isa, wato laccan nan ba za ta isa mu gama karanta su ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin, baran taimaka ma.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
Na'am. Ai bai kamata ba.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Kai Allah ya albarka wannan makogwaro. Allah tabaraka wa ta'ala Ya yi mana bayani, bai gabata ga mumini ba, bai kamata ga mumina ba. Hajiya da ke nake da ke zaune, da ke da kike kallo na. To ya wani zai zo ci abu Qur'ani kawai kar abu magana annabi? Kaga ashe waɗannan mutanen Qur'anin ma ba su san shi ba, Qur'anin ma ba su karanta shi ba, wallahi Qur'anin ma ba su gane shi ba. ‘Yan kwangila ne kurin, ‘yan ciwa-ciwa, sun ɗauko dakon ra'ayin wasu ne suke so su yaƙi sunnar annabi a sallame su kawai. Bai kamata ba, Allah da manzon Allah sun yi, dole ka biyo ka ce ne wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Mutane me yasa ba su hankalta? Da haka saƙon da nake so na isar mana shine a wannan ayoyi a matsayin shimfiɗa ne. Lallai lokaci yayi da ya kamata musulmi su gane muhimmanci, wajibi ne. Wannan shine ali akilaf, haɗuwar kan, kuma shine saɓanin rarrabuwa. Allah ce wa tasimu bihablillah.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Allah ma ya hana saɓani.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Haka. Na'am.
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Na'am.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku yi riko da igiyar Allah, kar ku rarraba. Jama'a, wannan da'awa, wannan wa'azi muna muku ne mu muku bayani cewa ƙin bin Allah, ƙin bin manzan Allah shine rabuwar kai. Mu Qur'ani ya riga ya ja muku kunne, wa atasimu ali'atisab, ku yi riko bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, wala tafarraqu, kar ku rarraba. Malaman tafsiri suka fassara suka ce ashe ita rarrabuwar shine kin al'itisamu bi hablillahi, kin riko da littafin Allah, kin riko da maganganun manzon Allah shine rarrabuwar kan. To Allah ya ce wala tafarraqu. Ku tuna ni'imomin Allah akan ku, wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum. Da fa kuna makiya, abokanan gaban juna, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hada zukatanku. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, kuka wayi gari da ni'imomin Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuka zama ƴan uwan juna. Yanzu ka duba yadda muke zaune wuri guda, gidajenmu daban, unguwanninmu daban, amma jikinmu na taba jiki, ƙafanmu na taba ƙafa. Mun haɗu ne don me? Saboda dalilin alkitabu was sunna. Wani yana da kuɗi, wani bai da kuɗi, wani yana da mulki, wani bai da mulki, wani yana da matsayi, wani bai da matsayi, wani yana da mata, wani bai da mata, amma sun haɗu suna zaune a gurin wannan. Saboda me? Saboda alkitabu was sunna. Wala tafarraqu wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an. Larabawa da suna kan gaba da kiyayya da juna. Aka ba da labari a tarihi cewa wallahi tsakanin kabila da kabila sai su shekara 40 suna kashe junansu, suna yaƙi a tsakaninsu. Kun san akan me? Akan ƙwan kurciya. Kurciya ne fa ta ɗan kabila kaza ta yi ƙwai, sai ɗan kabila kaza ya je ya fasa ƙwan ko ya je ya ɗauke ƙwan, sai a kama yaƙi saboda ba musulunci. Suka zama abokanan gaba. Allah ya kawo musu Qur'ani, Allah ya kawo musu annabi Muhammadu. Fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Allah ya ce kuna dab da gaba ta wuta, Allah ya tsamo ku daga wannan wuta ta dalilin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yanzu yau bawan Allah nan da ya fidda al'umma daga bata, ya fidda al'umma daga wuta, ya fidda al'umma daga taɓewa, yau shine za a zo a ce kar abu maganarsa. Mutane wace irin rafkana ta same su, wace irin ɗimuwa ta samu al'umman nan, wani irin bala'i ne ya wuce wannan? Muna ta yaƙi da bid'a, muna ta faɗa da bid'a, an daɗa ƙullo da wani bala'i kuma.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hana mu raba kai, ya hana mu mu watse, ba dan komai ba saboda watsewar mu zai raunar da mu. Allah ce wala takunu kal ladina tafarraqu.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Dan Allah kai ƙoƙari ka haddace Alqur'ani, kaji? Dan Allah. Wannan bawan Allah, Allah ya masa baiwa. A ce duk abin da Allah ya faɗa ka faɗa. Waɗannan su ne manyan mutane. Waɗannan su ne ahlullah. Wannan ƙwaƙwalwa ita ce ƙwaƙwalwa mai albarka. Allah ya baka magada. Dan Allah samari ku yi karatu. A ce yau duk ana miƙa ma mai ƙarfin a ce Allah ya ce kaza, ƙwaƙwalwar ta fi kwamfuta sauri far za ta cafko ta ɗauko ta kawo. Amma kar a gaya muku wahala da Allah nan ya sha wajen neman Qur'ani. Kar a gaya muku rashin baccin da yi. Duk da yanzu na ga alamar ya ɗan samu duniya ya warware, amma dai na san ya da ku kafin wannan lokacin. Allah ya saka da alheri. Allah ba da lada. Ni na fara ganin ka fa kafin kowa, ni ne na fara ganin ka. Allah ka ba mu alƙur'ani. Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu واختلfu. Kar ku kasance cikin kamar waɗanda suka rarrabu suka samu saɓani. Min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu a cikin suratu Ali Imran. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tsoratar da mu a cikin hadisi sahihi, riwayar Abi Dawuda, Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta wannan hadisi. Yace wannan al'umma bayan wannan aya da Allah ya bayani, manzon Allah ya dada faɗa don ku gane maganar annabi ita take fassara Alƙur'ani. Manzon Allah ya ce sataftariqu hadhihi wato al-milla wa inna hadhihi al-milla sataftariqu ala 73. Wannan hanya da muke kai, wannan al'ummatawa za a zo lokacin da za su rarrabu kashi kashi kashi, ƙungiyoyi ƙungiyoyi, jama'a jama'a jama'a, ra'ayi ra'ayi ra'ayi, sai manya manya kuma sai sun kai 73. Abun tsoron manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce sintani wa saba'una fin nar, 72 a cikin su yan wuta ne. Ya ce guda ɗaya wa wahidatun fil janna, ƙwaya ɗaya ce take cikin aljanna. Sahabbai suka yi wuf suka ce su waye wannan ƙwaya ɗayan? Ya ce wahiyar jama'a, su ne Ahlus sunna wal jama'a, su ne waɗanda suke riko da abin da na zo da shi. A wata riwayar ya fassara ƙarara ya ce ma ana alaihi yawma wa ashabi, waɗanda suke rayuwa akan abin da nake kai a yau da ni da sahabbaina. Kaga automatically dan shi'a ya fita daga layin nan. Dan shi kan ba ruwansa da sahabi, dan shi kan faɗa yake da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allahu akbar. Abdullahi dan Mas'ud as-sahabi al-jalil ya ce al-jama'atu ma wafaqa al-haqq wa in kunta wahdaka. Abinda ake nufi da jama'a ɗin nan, duk abin da ya dace da gaskiya, ko kai kaɗai ne akan ra'ayin gaskiya a garin ku gabaki ɗaya, kamar yadda ya zo a cikin riwayar Imam Ahmad. To wannan shine jama'a. Ba tarin jama'a ake nufi ba fa, ana nufin tsayawa akan gaskiya. Aljama'atu ma wafaqa al-haqqa wa in kunta wahdaka. Aljama'an da annabi ya faɗa, Ahlus sunnan da annabi yake nufi wanda suka tsaya akan gaskiya, ko mutum ɗaya ne in ya tsaya akan gaskiya to shine jama'a. Kar ka bi inna rududu yu walakin aksaran nasi la ya'lamuna la yaqiluna, duk Qur'ani ya faɗa. Da haka in an ce jama'a ana nufin abin da ya dace da gaskiya. Jama'a Ahlus sunna su ne mutanen da annabi ya musu alkawari za su samu tsira, za su samu kuɓuta min bainil firaqi, a tsakanin ainihin wato ƙungiyoyi. Kuma wannan sifa da annabi ya ba sallallahu alaihi wa sallama, Yana tabbatuwa ne akan su ma dama suna kan maganar annabi. Wallahi duk ahlus sunnan da ya kaucewa maganar manzon Allah ya fita, ya fita daga layi. Duk wanda ya wayi gari gemun ne kawai amma baya aiki da maganar annabi, wallahi ya fita put, baya ci. Duk wanda ya bar iyalinsa suka taɓe, suka halaka, suke bin son zuciya, suke bin ra'ayi, kaga mutum yana ahlus sunna amma iyalansa yan bid'a. Ya aka yi haka? Wani irin bacci kake? Ka zo masallaci ana da'awa da kai, ana karatu da kai, kana kishin sunna, amma iyalanka sun fi ƙarfinka. Ka yi dama, iyalanka sun yi hagu. Me aka yi? Da haka dole ne cikin wannan da'awa tamu mu mai da hankali akan iyalanmu. A nan nake jan hankali, nake kira ga ahlus sunna, wannan sakaci da yau wasu daga cikin ahlus sunna suke yi, su yi ta sunna, su yi ta addini, amma ba ruwansu da matansu, wallahi kuskure ne kuma hadari ne. Kuna ganin waɗancan mutanen duk abin da za su yi suna biye da matansu da baƙaƙen kaya. Duk abin da za su yi da matansu ke, ku kuma ba. Me amfanin kana sunna matarka tana yaƙa sunna? Ka zo gida kana magana annabi, eh wallahi mu ba haka muka saba ba. Matarka ba, matarka tana gatsare maka wai tana wai ba haka suka saba ba. Kuma kai zaka kawo masara, kai zaka kawo cefane. Akwai asara da tabe wadda ta wuce wannan? A'a, ƴaƴanka fa lalle a gansu akan sunna, ka ɗora su akan sunna, riƙo su ku taho masallaci, riƙo su ku taho wajen karatu, rinka nuna musu kamar yadda Annabi Yaqub ya gaya wa ‘'ya'yansa, ya zaunar da su, ya ce me za ku bauta bayana? Yau mutane sun daina aiki da wannan ayan ne, sai mu ta addini ba ma gayyatan ‘'ya'yanmu, ba ma gayyatan matanmu. Ka ji abin da Annabi Yaqub ya faɗa. Me ya faɗa malam?
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال ما تعبدون إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك.
Me ya ce? Annabin Allah ne ya haɗa ‘'ya'yansa gaba ɗaya, ya ce kai wa za ku bauta wa bayana? Saboda dole sai da riƙe gida, sai da ƙwanƙwasa, sai da Ibrahim da Ismaila da Ishaqa ilahan wahidan, mu muna masu miƙa wuya ne gare su, ba za mu saba wa hanyarka ba. Kai yau ya aka yi kawai gari abin da kake kai daban, abin da yayanka suke kai daban? Ya aka yi kawai gari abin da kake kai daban, abin da iyalinka take kai daban? Ba ka son ta da rahama ba. Duk zafin da ake, duk gaushin da ake zubawa, duk cajin da ake, duk abin ya zama 'ya'yanku suna jin abin da ake yi, ya zama matanku suna ji. Ko a masallacin annabi ya ahlus sunna ai akwai na mata ai. Duk abin da manzon Allah yake akwai mata, har yaƙi fa da mata yake tafiya. Suna da daurin da za su bayar, suna da gudunmuwar da za su bayar. Yaya mutum zai tattare ya ce yana yin addini shi kaɗai ya bar iyalinsa ba ta ma san mai duniyar musulunci da ke ce ba? ‘Ya'yanka baka san me suke yi ba. Wallahi wannan fahim ne khati, fahimta ce ta kuskure. Shi yasa za mu zo mu wayi gari a zo ana aibanta mu, yan bid'a suna cewa ku je ku yi ta mun gama ɗebe matanku, ku je ku yi ta mun gama ɗebe ‘ya'yanku. Ka wayi gari ɗanka ya zo yana yaƙa sunna. Wallahi kana ahlus sunna ɗanka ya zo yana faɗa da sunna ko yana faɗa da addini. Ka ciyar da shi, ka shayar da shi, ka biya mai kuɗin jami'a, ka masa, ka masa, ka masa, amma kuma baya tare da kai a addini. Me amfanin ɗaukan nauyinsa da hidimar da kake masa amma baka gyara masa ruhinsa ba? Ka gina gangan jikinsa, ka ba shi gidan zama, ka ba shi motar hawa, ka kai shi kasuwa, ka masa, ka masa, ka masa, amma kuma abin da yafi komai tsada baka masa ba shine aqida, baka ba shi ba. Wallahi alhaji asara ce. Wallahi alhaji ka tsaya ka yi tunani, ba ƙaramin bala'i ba ne. Alhaji kar ka manta waɗannan 'ya'ya su ne magadanka. Malam kada ka manta waɗannan 'ya'ya su ne bayanka, su ne za su je kabarinka bayan ka kwanta ka mutu.
Wannan taɓewa ce. Da haka mu gyara wannan kuskure da muke kai. Ina ce yanzu gashi nan abin da ake ta yi, ana nan dabaru suke yi. In su ku suna ganin cewa kun fi ƙarfin su, sai su ce bari mu yi musu abin da Bature yake cewa catch them young, kama su tun suna ƙanana. Yanzu malam 'ya'yanmu ake bi ana farauta. 'Yan ƙananan yaran nan da kuka rena, 'yan nazari, 'yan firamare, 'yan sakandare, wannan yaran da kuke wasa ba ku damu da su da sa musu aƙida da ɗora su akan tarbiyya ba, ba kwa ma tunanin su a cikin da'awar ku ba. To wasu kuma suna can suna kawo musu tsare-tsare, suna ɗebe su. Turawa su kwashe su, 'yan duniya su kwashe su, 'yan bidiya su kwashe su. Ta ina? Ta hanyar kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da raye-raye. Duk abin da za su yi wa yaro su ɗau hankalinsa ya bi su, sun iya. Kai kuma a da'awarka babu. Yau fa Ahlus sunna suna zaune fa a garurrukan su a sallah. Yaro, duk yaro yana son adon sallah, ya kwalliyar sallah, ya ɗan yi wasannin sallah. Ba haramun ba ne yaro yayi yan wasanni a sallah. Amma muna nan sai mu zuba ido, sai maƙiyan mu su zo su shirya wasan sallah. A cikin wasan sallah nan suke cusawa ƴaƴan mu aƙidu na banza.
Gaskiya ne.
Wallahi akwai wani abin da ya gagara ku buɗe guri da za ku yi ƴaƴanku wasanni, a koya musu na sunna, a ɗora su akan tarbiyya. Amma wani ɗan duniya mai faɗa da da'awarka shi zai zo ka je ka biya kuɗi kuma ka kai masa ɗanka ya yi ni guda cir ran sallah. Ka san me zai bashi? Ka san me zai koya masa? Ka san waƙe-waƙen da zai masa? Ka san tsalle-tsallen da zai koya masa? Ka san, ka san, ka san, ka san. Da kanka ka ɗauki ɗanka ka je ka bayar. Haka kuka yi sakaci Ahlus sunna, kuka zuba ido, kuka ƙi ku buɗe makarantu, kuka yi ta gina gidaje. Kuka ƙi ku buɗe makarantu, kuka yi ta tara kuɗi a banki. Kuka ƙi ku buɗe makarantu, kuka yi ta alfahari da kuɗi, kuna warwaso idan za ku yi biki ku yi ta kashe kuɗi. Amma kun ƙi ku gina makarantu, sai wasu zo su gina makarantun, sai su kwashe 'ya'yanku da sunan suna koya muku boko. Da kanku za ku ɗauki 'ya'yanku ku kai su wajen wasu, ku biya musu kuɗi kuma su lalata muku 'ya'yanku. Ka wayi gari ɗanka baya son zuwa sallah, ka wayi gari ɗanka bai yadda da hanyar da kai kake bi ba. Ku farga kuma ku farka daga wannan duhu, Allah ya ganar da mu. Malamai suka ce ahlus sunna hum ahsanun nasi akhlaqa. Ahlus sunna su suka fi kowa kyakkyawan hali da kyakkyawan ɗabi'a. Ahlus sunna ummatan wasatiyya. Ahlus sunna sun zama masu kyakkyawan hali da kyakkyawan ɗabi'a saboda tsabar koyi da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yabe su da yi wa Allah da'a, sannan kuma suna da tunani mai kyau, awsa'uhum ufuqan wa ab'aduhum nazaran wa arhamuhum bil khilafi sadran. Suna da buɗaɗɗen ƙirji, in kun saba za su yi maka bayani, su saurare ka, kuma sun san adab wal usul, kuma yan tsaka-tsaki ne. Wa kadhalika
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس.
Sai ka je.
لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
In baka maganin makewa muryar nan?
Na'am.
Kaji za ka rinka samu da zabi lafiyayyu. Ƙwarai kuwa. Kar baka yadda mai ƙur'ani shi yafi kowa cancantan ya karya ƙashin kaza. Ɓaɓaɓal ɓaɓaɓal ɓaɓaɓal. Ya yi daidai ko? Ya kaji maganar kaza, murna yake an yi maganar kaza. Ka tsaya ka ci mai kyau, ka sha mai kyau. In ka gama ka samu ruwan zafi mai kyau da citta ka zuba.
Na'am.
Ina irin balangun nan na yamma. Yana rababa rababa rababa. A zuba maka rabin kwanon albasa a ciki. Ka buga shi da gani. Ba magana.
Gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa. Ka kula fa. To ba za ka rinka shaƙewa ba da murya. Allah ya ganar da mu. Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Allah ce mun sanya ku zamanto al'umma 'yar tsakiya, tsaka-tsaki. Abinda ake nufi su Ahlus sunna suna tsaka-tsaki ne bainal ghulu wal ifrat ko tafrit. Ba sa wuce gona da iri, ba sa guluwi, ba sa ce wani malamin sa Allah, ba sa ce wani shehi Allah, ba sa kawo wani abu ce yafi Qur'ani, ba sa faɗa, ba sa wani salati da yafi Alqur'ani, ba su shi.
Su a wajen su ba abin da ya fi alƙur'ani. Ba sa cewa duk wanda ya bi kaza zai zo ya shiga aljanna kafada da kafada da annabi, suna ture ture. Ba sa faɗan wannan. Wannan rashin ladabi ne.
Gaskiya ne.
Ba sa faɗan haka. Sannan ba sa sakaci a wajen addini, barna da ta'adi, a haɗu maza da mata a yi ta tsiya, a zo a yi ta kiɗa ana rawa, mu zikiri muke ko uban wani waya, mu zikiri muke. Ba sa yi. Kana zikiri kana kada kirjinka, yarinya budurwa tana gaban ka tana kada ƙirji, ƙarya kake yi wallahi, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Ku haɗa 'yan mata balagaggu kuna musu kiɗa suna rawa, kun fake da yaudara kuna kiran sunan Allah a cikin kiɗan da rawan, kuma ku ce wai Allah kuke so. A'a, wannan sakaci ne da wasa da addini. Ba za ka taɓa ga Ahlus sunna yana wannan ba. Suna kare mutunci, suna kare daraja, suna kare kima, kuma suna kula da me Allah ya ce su yi, da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce su yi. Ahlus sunna su ne masu bautawa Allah bil kitabi was sunna. Ya'buduna Allah bi nassil kitabi was sunna. Suna bautawa Allah da nassin alqur'ani da nassin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa imamuhum Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jagoran su number 1 na farko da suke nunawa shine annabi Muhammad. Abun mamaki malam, abin da zai burge ka ga Ahlus sunna, shi dan bid'a kullum ya liƙa hoton shehinsa, ya liƙa hoton malaminsa, ya yi faɗa, mu an zagi malaminmu, wallahi ba za mu yadda ba, duk wanda ya zagi malam wani wallahi tallahi ba zai gama da duniya lafiya ba. A'a, to ga wani yana zagi annabi, diga kaca, ga wani ya zagi annabi, ga wani ya ce kar ma a yi magana da magana annabi Muhammad. Su ki su kare annabi, suna kare malamansu. Yanzu in wani ya zo ya zagi babanka, ya zagi manzo Allah, wa za ka fara karewa?
Annabi.
Annabi Muhammad. Sai wani ya zo ya zagi malaminka, ya soki malaminka a ganinka, ga can wani kuma ɗungurungun diga ya ɗauko yana surushe ma addinin annabi Muhammadu, wa ya kamata ka saurarawa? Wa ya kamata ka fara kaiwa farmaki? Shine wanda ya zagi manzon Allah, ya zagi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Ahlus sunna ba za ka taɓa ganin su da liƙe-liƙen hotuna, suna liƙa wannan, suna bin wannan, suna kiran wannan, a kirawa ne a suma, a kirawa ne a kaza. Wallahi akwai wani ɗan uwa da ya ce mini, wallahi kun ji na muku rantsuwa, wa'azi na irin wannan ya ji ko muka haɗu da shi, ya ce malam abin da kake faɗa gaskiya ne, ya ce da kunne na da ido na na gani, ya ce na je wani masallaci na wasu 'yan bid'a da aka idar da sallah, limamin cewa ya a kira a kawo sunan wani, ya faɗi sunan wani malami, ya ce a kawo sunan wani sau goma goma. Wannan mutumin yana nan bai mutu ba, yana raye. Me wannan wuce gona da iri ne wajen tazkiya da tsarkake wani. Wannan taqdisul ashkhas ne. Mutum kame da shi matsayin annabi, kame da shi matsayin Allah, da sunan walittaka, da sunan wani matsayi. Dama akwai wani mai matsayi sama da annabi Muhammadu? Wallahi babu shi. Ka Ahmad lam yansha wala huwa yunsha'u. Mai ishirini ya ce kamar Ahmadu manzon Allah ba a taɓa yin sa ba kuma za a taɓa yi ba. Wata mace bata taɓa tsugunawa ta yi naƙuda ta haifi ɗan adam irin annabi Muhammadu ba. Na kusa da shi ma wallahi ba ta yi ba. A ce wai yau gashi ƙanin annabi ne a daraja. La, ba a kwatanta matsayin manzon Allah da wani ɗan adam, ba a kwatantawa, ko mace ko namiji, ko ba za a taɓa yin sa ba har duniya ta tashi gaba ki ɗaya. Hazi aqidatuna, wannan ita ce aqidar mu, wannan shine abin da muka yarda da shi. Amma yau an gurɓata addini, an lalata musulunci, ana ta kawo mutane datti, ana ta kawo inna ilaihi raji'un. Ahlus sunna yarawna su ne suke ganin wajibcin a bisa habbai.
Na'am.
Abinda nake so in ce da kai, duk inda Ahlus sunna yake yana son sahabban annabi, duk inda dan bid'a kuma yake zaga yana kin sahabbai. Duk wanda kaga yana sukan sahabi, kar ka ɓata lokaci na da sallayar ka ka tafi kawai, ba Ahlus sunna ba ne. Duk wanda kaje yana kiran Abubakar yana zagi, kar ka ɓata lokaci, tattara ka bashi wuri kurum. Duk wanda kaga yana zagin su Aisha, mata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wallahi ba mutumin arziki ba ne, ba Ahlus sunna ba ne, dan bid'a ne, ka surgumi, makiyin Allah, makiyin manzon Allah, makiyin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yabo waɗannan sahabbai ya ce yan aljanna ne. Yaya za mu taba?
Na'am.
Mu dan taba?
Na'am.
Ayoyin da Allah ya tsarkake sahabbai ya yabe su ya ba su aljanna.
Na'am. Na'am.
Bismillah ar-rahman.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم.
Duk fa su ne sahabban kenan.
والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Tsaya anan. Allah tabaraka wa ta'ala yace was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, sahabban kenan. Waɗanda suka riga kowa tun farko farkon alfijirin musulunci suka shiga musulunci, daga cikin muhajirai, daga cikin lansarawa, da wanda suka bi su da kyautatawa, Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da Allah. Anan kawai nake so ka tsaya.
Na'am.
Ibn Taymiyyah yake cewa duk wanda Allah ya yarda da shi, duk wanda Allah ya ce ya yarda da shi, to fa ba zai kona shi ba. Ka ji wannan? Yace kuma duk wanda Allah tabaraka ta'ala ya ce ya yarda da shi, to kawai in ka zo neman sa tafi gidan aljanna, a can zaka same shi. Ibn Taymiyyah yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala baya canjawa, yayi abin alheri, ya ce ya yarda da sahabbai, ya canja ya kai su wuta. Amma 'yan Shi'a suka ce wai Allah ya yi da na sani, wal iyazu billah. Eh, an yadda, radiyallahu anhu wa radu anhu, amma daga baya ya canja ai. Wai yayi da na sanin da yadda su, la ilaha illallah. Suna da aqida a cikin aqida su cewa Allah yana da na sani. Suna da aqidar bada, yayi abu daga baya ga cewa wannan da ya sani da bai yi ba. To mu dai a aqidar Ahlus sunna, Allah tabaraka ta'ala ya yadda da sahabbai, sun yadda da shi. Bayan wannan me yace?
وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار.
Ita kadai ce a Qur'ani a ramma.
وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار.
Full stop, tsaya anan. Allah ya tanadar musu da aljannatai wanda ƙoramai na gudana ƙarƙashin su. Kun san duk Qur'ani gaba ɗayan an zo za ce tajri min tahtiha ne. Shi yasa na sa ya maimaita wannan tahta hal anharu ƙwaya ɗaya ce a cikin Qur'ani tilo take. In gardi ya zo sai ce tajri tahta hal anharu tilo, sai ya dora ya ci gaba. Ma'ana ita kaɗai ce. Kuma da Allah ya zo zaɓa sai ya zaɓi sahabbai, su ya ba su ita. Suna masu ƙaddara madawama har abada. Shine Ibn Taymiyyah din yace ai har abada tunda Allah ya yadda da su, sun yadda da Allah, to har abada suna cikin gidan aljanna. Akwai wata aya?
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة.
Haka.
فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم.
Haka dai.
وأثابهم فتحا قريبا.
Kaji fa laqad radiyallahu anil mu'minina. Allah ya ce ya yarda da mu'minai. Wai su waye mu'minan? Sahabbai. Akwai wani mumini a duniya a matakin farko ba sahabi ba? Ko wani zance ake mana ne wannan? Lokacin da suke maka mubaya'a ta shajara, yan bai'atu ridwan kenan. Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Allah ya san zukatansu. Dan Shi'a kuma yau ya zo ya tsine musu albarka. Allahn da ya san zukatan sahabbai ya ce ‘yan aljanna ne, ya yadda da su, sun yadda da Allah. Wani kuma yau ya zo ya ce a'a a'a a'a, ‘yan wuta ne. Ban sani ba kuna gane da wannan. Kuna fahimtar bata yau, bala'in da al'umma ta shiga. Wancan ga abin da ya ce, wannan shi kuma yau ga abin da ya ce. Ku so sahabbai, ku kaunaci sahabbai, ku nuna wa duniya kuna son sahabban manzon Allah, ya ahlas sunna. Kuma kar ku zauna inuwa ɗaya da mai zagin sahabbai ko mai goyon bayan masu zagin sahabbai ko mai neman haɗa kai da masu zagin sahabbai.
Kana da wata ayar ko in ci gaba? Akwai? Mu je.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كان يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم عليهم إنه بهم رؤوف رحيم.
Haka dai. Haka dai. An tsaya. A'a, sai me kuma? Wannan aya a cikin Alkur'ani da Allah ma ya kawo, Allah ya ji kan tsohuwa. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana afuwa gaba ɗaya. Tana nuna gaba ɗaya Allah ya yafe wa sahabbai gaba ɗaya. Kar sha wannan ruwan, wallahi za su zubar da kai. In ka kuskura ka sha wannan ruwa zai toshe ma makogoro. Kar ka sha shi. Inda da gaskiya ku da kuke jin kiɗoɗi fa, akwai kiɗe-kiɗen da ake zagin sahabbai, ba ku lura ba ne. Kiɗan ne ya ɗauki hankalinku, amma a ciki zagin sahabbai ake. Kana ina? Wani bacci kake? Wani irin ruɗewa kai, wani irin halaka ce, wani irin rafkana ya same ka. Za ka wayi gari waɗannan bayin Allah, masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kana faɗar su. Ahlus sunna sun wajabta wa kansu bil athar da hadisai cewa sun zama su ne alloli ko su zama annabawa. A'a, sahabi bai kai annabi ba, yana matsayinsa na almajirin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk duniya a cikin sahabbai ba wanda ya kai Abubakar. Dan manzo Allah ya faɗa ya ce afdalu hadhihi al-umma, khairu hadhihi al-umma, wanda yafi falala a ce wannan al'umma shine Abubakar, sayyidina Abubakar. Kuma ahlus sunna a aqida su haram ne kin sahabi. Jama'a, laccan nan sunanta ahlus sunna. Shi yasa nake ta maimaita ahlus sunna. Duk inda ahlus sunna yake to baya kin sahabi, baya faɗa da sahabi, baya gaba da sahabi, saboda suna ganin suna da ɗaukaka saboda abokanan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ce wallazina ja'u min ba'di. Na'am.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا.
Na'am. Me ya ce? Mu je gaba. Na'am.
ربنا
Kaji ko?
ربنا إنك رؤوف رحيم.
Ba na so in fassara muku taron alaran man nan kamar cewa ke shayi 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 shayi. Ba na so in faɗi haka. Ruwan zafi yake buƙata, Lipton mai ɗan kauri da ɗan abubuwa a ciki. Ka yi haƙuri, yanzu za mu tashi wallahi. Saura minti 2 dama in tashi, awa ɗaya zan yi cif cif. Allah ya yabi mutanen kirki na ƙwarai waɗanda suka zo bayansu, addu'a suke musu, tsinannu marasa albarka kuma tsine musu suke. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Ya Allah, ka gafarta mana da waɗanda suka riga mu imani. Suwa suka riga mu imani? Sahabbai. Allah ya faɗi mutanen kirki addu'a suke masa sahabbai, suka ce wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Ya Allah, kar ka sanya gillu da kiyayya da fushi a cikin zukatanmu ga wanda suka yi imani cikin sahabbai. Rabbana innaka ra'ufur rahim, a cikin suratul Hashr. Waɗannan duka yabo ne gare su. Nana Aisha take cewa an umarce su su yi musu addu'a, mutanen kirki su yi musu addu'a. Hadisi ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayatul imani hubbul ansar, alamar imani son al-ansar, sahabbai mutanen Madina. Wa ayatul nifaqi bughdul ansar, alamar munafurci kuma shine kin sahabban annabi mutanen Madina. Ashe duk wanda kaga yana kin sahabban annabi munafiki ne. Mai ƙaunar sahabban manzon Allah mai imani ne. Ibn Abi Ja'far, wato Ibn Abi al-Izz al-Hanafi, Yace wa nuhibbu ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wala nufritu fi hubbi ahadin minhum wala natabarra min ahadin minhum wa nubghidu man yubghiduhum wa bighairi alkhairi yadhkuruhum. Yace wala nadhkuruhum illa bi khairin wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsanu wa bughduhum kufrun wa nifaqun wa tughyanu. Yace mu Ahlus sunna muna son sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba ma barranta ga kowane ɗaya. Ba kamar yan shi'a wanda su kira Abubakar su zaga, su kira Umar su zaga, su kira Usman su zaga. Har tahiyarsu idan sun zo za su yi tahiya, kafin su yi sallama sai sun tsine wa Abubakar da yarsa da Umar da yarsa. Duk ɗan shi'a wanda yake aƙidar shi'ancin bai yadda ya idar da sallah ba sai ya tsine wa Abubakar, ya tsine wa Aisha, sai ya tsine wa Umar, sai ya tsine wa Hafsa. Yanzu daidai ne a ce waɗannan mutanen ba za mu yi bayani akan ɓatansu ba? Mu zuba ido mu bari suna halakar da jahilai. Wannan wace irin albarka ce? Wannan wani irin addini? Ina albarka a ce wannan addini? To ya ce mu Ahlus sunna ba ma barranta ga kowane ɗaya. Yace kuma wa nubghidu man yubghiduhum, duk wanda yake fushi da sahabbai muna fushi da shi wallahi, ko shi waye. Duk wanda yake kin sahabbai kuma mu ma muna kin sa. Wa bi ghairi alkhairi yadhkuruhum, kuma baya ambatan su da alkhairi. Yace wala nadhkuruhum illa bi khairin, mu ba ma ambatan sahabbai sai da alkhairi. Ahlus sunna duk inda yake in ya kira sahabi wallahi alheri yake faɗa. Yace wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsanu, san sahabbai addini ne, san sahabbai imani ne, san sahabbai ainihin wato kyautatawa ne. Kin sahabbai kufrun wa nifaqun wa tughyanu, kafirci ne, munafurci ne, wuce gona da iri ne. Allah ya matar da mu akan Ahlus sunna, Allah ya rayar da mu akan sunna, Allah ya sa mu cika da imani. Insha Allah wannan sako za mu isar na awa guda ɗaya cif cif kenan a wannan masallaci mai albarka a wannan gari na Jega. Muna fatan Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji, Allah kuma ya sa mana albarka a rayuwarmu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Arama ko sallama babu? Ko sallama? Ai ka ce mu assalamu alaikum to mu gaisa. Allah ya sa albarka. Muna godiya malam. Masha Allah.
Dokta, Allah ya saka da kai.
Amin.
Jama'a mun saurari karatu daga Dokta.